One Arewa TV.
Tashar ku zaɓin ku.
Jaruma a masana'antar Kannywood Maryam Muhammad, wadda aka fi sani da Maryam Malika, ta sake shigar da mijinta ƙara a kotu. Jarumar Kannywood Malika ta roƙi kotun shari'a da ke magajin garin Kaduna da ta tabbatar da sakin da tsohon mijinta Umar ya yi tun a shekarun baya. Lauyan Maryam AS Ibrahim ya shaida wa kotu cewa wanda ake ƙara ya yi furucin saki na uku shekaru 5 da suka wuce kotu ba, in ji lauyan. Sai dai wanda ake ƙara bai halarci zaman kotu ba da aka yi a ranar Laraba 12 ga watan Janairun 2015 kuma bai turo wakili ba. Alƙalin kotun Kabir Muhammad ya tambayi mai isar da saƙon kotu ko ya kai sammaci ga wanda ake ƙara, ya kuma bayyana cewa bai same shi a gida ba. Alƙalin ya umarci da a ci gaba da ƙoƙarin isar da sammaci ta wata hanya, sannan ya ɗage shari'ar ya zuwa ranar 27 ga watan Fabrairun da muke ciki. Idan za ku iya tunawa, a baya mun ba ku labarin cewa jarumar masana'antar Kannywood Maryam Malika ta yi martani akan yadda mutane ke yi wa jarumai mata shaidar ƙin zaman aure. Malika ta bayyana cewa ranta yana ɓaci matuƙa idan ta ga yadda mutane ke mantawa da ƙaddara wajen shafa musu wannan baƙin fenti, musamman game da zaman aure. Daman an ce zo mu zauna zo mu saɓa, shi daman zaman aure ɗan haƙuri ne, idan ba a yi haƙuri ba to ba za a taɓa zaman lafiya ba. Asabe Ɗahir Jalam, duniyar nishaɗi.
To an gaishe da.
Ta zo san juna.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.